Wataran Annabi ya zo wucewa a masallaci, a can gefen masallacin ga wani cicirin da mata suna zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo wuce su, fa alwa bi yadihi bi taslim, sai ya daga hannunsa da sallama, mana ya hada sallama da daga hannu, ko assalamu alaikum ko assalamu alaikum, ya musu haka. Mun fahimta? Ya hada sallama da daga hannu. Wani hadisi Imamu Tirmizi ya rawaito shi, ya hadisi ne mai kyau. Yace wa hadha mahmudun ala annahu sallallahu alaihi wasallam jama'a bainal lafzi wal ishara. Wannan kai tsaye za a ɗauka ko ma'anan yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa daga hannu da kuma lafazin sallama a lokaci guda. Mafhum? Ya yi sallama ya kuma me? Ya kuma daga hannu. Zaka wa yu'ayyidu anna fi riwayati Abi Dawud fa sallama alaina. A riwayan Abi Dawud ya zo cewa Annabi sai ya mana sallama, inji ita Asma bintu Yazid, tana cikin waɗannan mata da manzon Allah ya zo wuce su. Wannan hadisin da farko yana nuna halaccin sallama ga wasu mata ɗin banda wasu kenan ko? Mana ya halatta idan ka zo wuri wanda yake duk wani abun tsoro da ya sa aka ce kada namiji ya yi wa mace magana haka kawai ba muharramarsa ba, a inda abun ya kau to babu laifi ka yi wa mace sallama. Amma a inda abun yana iya faruwa to wannan batun ka mata magana ko sallama ba a sa ka ba. Ita ma in ta zo ba a sa ta ba ta irin wannan sallama. Misali a masallaci ne Annabi ya ga matan ko suna zaune. Mata amma da masallaci wurin zuwan maza ne da mata duka, to kuma wuri ne amincecce. A wurin ba maganan akwai wato kashi 99 duka wuri ne da yake da mai tsaro. Bayan da za a yi a ce misali abun da ake tsoro ya faru tsakanin namiji da mace bisa ka'ida, bisa al'ada, to a wurin don kayi wa mata sallama babu laifi a wurin insha Allah. Malamai suka ce ko ka shigo gidanka ka tarar da wasu mata wanda suka kawo iyalanka ziyara, ko da ba muharramanka ba ne amma suna tare da matanka ko matanka, babu laifi ka haɗa ka musu sallama dukkaninsu. Mun fahimta? Ko ka shiga gidan kurin iyayenka ka tarar da wasu mata tare da iyayenka mata, ka musu sallama duka. Kaga nan ma wuri ne wanda yake ne mahzur din ya riga ya kawo abun tsoron. Amma wuri haka kawai ku haɗu, ka samu mace haka kawai tana sai da kayanta, ba kayan ka zo siya ba, ba buƙata ba, kamar ta sallama ba cewa me haɗa ka da ita. Mun fahimta? Ai dama shi zina da sauransu da sauransu na farko nazaratun ne fa kalamun kuma ma za mau'idun wa liqa'u, sai barna ta faru. Daga gani sai magana, imma sallama, imma wata kalma, imma sannu, imma me, daga nan ake farawa. Ai ko magana ta yi magana sai a yi alkawari. Mun fahimta? Daga alkawari sai haɗuwa. A zamanin yanzu a ce ba ni number, ko a ce a canjin number, daga nan sai haɗuwa. In an haɗu kuma barna za ta faru. Don haka sai alkawari, sai kaza, sai kaza. To duk wannan matakan saboda saddu zari'a sai aka hana. Shi yasa a wurin abin da shafi zina Allah bai ce kar ku yi zina ba, cewa ne kar ku kusance ta kwata-kwata. Wala taqrabu zina, kar ku kusanci zinan kwata-kwata. Menene taqribu qurbu zina? Magana ce zai kai ka zuwa ga zina, to maganan kar ka yi ta. Mun fahimta? Mu'amala ce zai sa ka yi zina da mace, mu'amalar ka yanke ta, kar ka yadda ka yi ta kawai. Mun fahimta? Kallo ne zai jawo maka zina, to kar ka kallata. Saurare ne zai jawo maka ya kai ga ayi zina, kar ka saurari wannan magana. Mafhum? Duk abin da zai kusanta ka zuwa ga zinan ka bar shi, ka nisance shi. Abin da Allah ya faɗi ke.